Na'am, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala nabiyil karim. Kafin shiga tafsir, akwai bayin Allah da suka zo domin karɓar musulunci. Na'am. Assalamu alaikum. Me sunanka? Yusuf. Kai ne ka zaɓi shiga musulunci da kanka? To. Shi addinin musulunci addini ne da aka gina shi akan kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta da kuma ƙudurcewa da yadda da shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Saboda haka idan ana maganan musulunci, ana magana ne na waɗansu abubuwa guda biyu. Abu na farko, ka yarda ka ƙudurce a ranka, ka shaida cewa ba a bauta ma kowa sai Allah. Allah shi kaɗai shi ne abin bauta, babu wani annabi ko mala'ika ko manzo da ake bauta mishi, babu wani mutum nagari komin nagartarsa da ake bauta mai sai Allah. Na biyu, ka shaida, ka yarda, ka ƙudurce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzo ne na Allah kuma bawa ne na Allah. Allah shi ya aiko cikamakin annabawa, shi ne manzo na ƙarshe domin shiryar da mutane zuwa ga shiryar Allah. Wannan shine ma'anan kalmar shahada. Ka fahimta? Sai ka ce ashhadu.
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 Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallahu.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna.
Anna.
Muhammadan.
Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Da waɗannan kalmomi da ka ambata, da shi kowane musulmi ya zama musulmi. Ba wani musulmi da za ka haɗu da shi, duk girmansa, duk kasawarsa, a ce ya fi ka a cikin musulunci. Saboda haka ɗaya kake da kowane musulmi. Suna, wani suna dama kake amfani da shi? Yusuf. Wannan sunan yanzu kake buƙata. Yau ba sunan yayi. To sunanka Yusuf, Allah ya maka albarka, Allah ya tabbatar da zuciyarka a musulunci, Allah ya tabbatar da digadiganka, Allah kuma ya tabbatar da mu akan alkhairin duniya da lahira. Na'am, sai ɗaya ɗan uwa. Na'am, to nemi waje ka zauna. Wannan evangelist ne.
Allahu Akbar.
Musulunci, kamar yadda na ambata ma shi ɗaya ɗan uwa Malam Yusuf, abin da ke zamar da mutum musulmi shine shaidawa da ƙudurcewa da yarda babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Shaidawa, ƙudurcewa, yarda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bawan Allah ne kuma manzon Allah ne. Idan mutum ya yarda da waɗannan gaɓoɓi, ba abin bauta da gaskiya sai Allah, ya shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne kuma bawan Allah ne, ya zama musulmi. Wannan shine musulunci. Ka fahimta da kyau kuma ka amince da haka? Idan na ambata, sai ka ambata a bayana. Ashhadu.
Ashhadu.
Allah ilaha.
Allah ilaha.
Illallahu.
Illallah.
Wa ashhadu.
Wa ashhadu.
Anna Muhammadan.
Anna Muhammadan.
Abduhu.
Abduhu.
Wa rasuluhu.
Wa rasuluhu.
Alhamdulillah. Sunanka?
Musa.
To kuma da sunanka zaka ci gaba da amfani. Sunan shi Musa, kuma zai ci gaba da amfani da sunansa. Abin da yake hakki a kanka, yadda ka tashi kai hidima wajen yada Kiristanci, to hakki ne a kanka ka tashi kai aiki wajen yada addinin musulunci. Muna roƙon Allah ya tabbatar da kai akan digadiganka, Allah ya tabbatar da zuciyanka akan imani, Allah kuma ya tabbatar da kai akan imani da ayyukan alkhairi. Allah ya muku albarka. Alhamdulillah.
فإن تابوا وآتوا الزكاة فإخوانكم في الدين، ونفصل الآيات لقوم يعلمون.
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدثاتها، فإن كل مهدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Insha Allah za mu ɗora akan darasinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Fatir. Karatunmu na jiya mun kwana ƙarshen aya ta 8. Faɗin Allah Maɗaukakin Sarki, afaman zuyyina lahu su'u amalihi fara'ahu hasana. Yanzu wanda aka ƙayatar mishi da mummunan aikinsa, sannan ya fara ganin wannan mummunan aikin a matsayin kyakkyawa gare shi. Yana daga cikin tarko da shaiɗan ke jefa wa ɗan adam shine ya zayyana mishi, ya saƙa mishi mummunan aiki ya zama kyakkyawa a gunsa. Kamar yadda muka ambata, da yawa daga cikin bayin Allah akwai ababen da sun sani cewa saɓon Allah ne, amma waɗannan abubuwan shi yake burge su. To duk lokacin da ka ɗaga ido ka ga wani abun da ka san saɓo ne na Allah, kafirci ne, shirka ne, bid'a ne, wani mummunan aiki ne, amma abin na baka sha'awa, to wannan tarko ta shaiɗan ta kama ka. Domin ƙala rabbi, ya ce, ya Ubangiji, bima agawaitani la'uzayyinanna lahum fil ardi, ya ce zan ƙayatar musu da saɓon Allah a bayan ƙasa. Kenan duk abin da Allah ya haramta ya kamata ga mu'mini ya zama abin kyama. Kamar yadda Allah ya ce, wa'lamu anna fikum Rasulallah law yuti'ukum fi kasirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-iman wa zayyanahu fi qulubikum, sai ya ce wa karraha ilaykum al-kufra wal fusuqa wal isyan. Mu'mini ya kamata ya zama yana kyaman kafirci, yana kyaman fasikanci, yana kyaman saba ma Allah. To amma duk lokacin da kaga waɗannan ababa kai kuma suna ƙayatar da kai, to wannan alwashi da Iblis ya yi a gaba ga Allah cewa zai ƙayatar da saƙon Allah ma bayin Allah har ya zama abin da yake ba su sha'awa, to wannan tarko ta kama ka. Jama'a, mun fahimta? Kamar yadda mutanenmu suke rayuwa ne a ma'aikatu da sauran wurare. Wani sai ya ga kamar in ba wannan cin hancin kamar rayuwar ai ba za ta yi ba, albashin ai ba zai yi ba. Wallahi duk shedan ke saka maka wannan abu. Duk saƙa ne irin na shedan. Shi Ubangiji ai ya wuce a ce ba zai rufa maka asiri ba sai ta hanyar cin haram. Duk shedan ne. Idan kuma har da gaske ne albashin ba zai iya biya ma buƙata ba, ka ajiye ka je ka nemi wata sana'a mana. Don me sai ka hada da sabon Allah? Wannan hanzarin na albashin ba zai wadace ka ba, za ka gaya ma Allah haka ya ce to wannan dalilin ya isa ka ci haram a kansa? Mutanen Makka sun taɓa zama da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya gamsar da su, suka gamsu da duk abin da ya zo da shi. To ta yaya nema za ka iya musun Annabi Muhammad ka ce ba manzon Allah ba ne? Wallahi ba zai yiwu ba. Akwai maganganun da ya faɗa sai yau ɗin nan muke ganin su suna faruwa. Akwai abin da ya kan faɗa ya ce lam arahuma, ni ban gan shi ba, amma zai faru, kuma mu yau mun gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Daga cikin abin da ya faɗa ya ce shi bai gani ba, amma kuma zai faru a cikin al'umma, sai ce za a yi wasu mata da za su bayyana kasiyatun Ariyatun, sun sa tufa amma ana ganin tsiraicinsu. Ya faru ko bai faru ba? Ta yaya wadda ba manzan Allah ba zai iya faɗin wannan abin ya tabbata? Ya ce kasiyatun ariyat, sun sa tufa a jikinsu amma dukkan tsiraicinsu yana bayyane. Annabi ya ce lam arahuma, ni ban gansu ba. To bayan annabi ya musu bayani, ƙarshe dai tika tiki tika tika tik da suka je kwano, waƙalu suka ce inna tabi'il huda ma'aka.
إن نتبع الهدى معك نتخطف من أرضنا أولم نمكن لهم حرما آمنا يجبى إليه ثمرات كل شيء، يجبى إليه ثمرات كل شيء رزقا من لدنا ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Waƙalu suka ce wa annabi sallallahu alaihi wasallam inna tabi'il huda ma'aka, idan muka bi wannan shari'an tare da kai, muka musulunta, muka karɓi musulunci, muka dawo imani, nutakattaf min ardina, za a ciccisge mu a cikin ƙasar mu, za a ƙwace mana shagunanmu, za a ƙwace mana gonakinmu, za a rushe mana gidajenmu. Nutakattaf min ardina, za a cizge mu daga cikin garin Makka. Kun ji amsan da suka bashi? Kaga wata maslahar suke nan ta sa suke wannan tafiyan. Allah sai ya ce awalam numakkin lahum haraman aminan yujba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ya ce to wannan wani irin rashin kan gadon lissafi ne. Awalam numakkin lahum haraman aminan, Allah ya ce to ba mu ba su damar rayuwa a harami amintacce ba, wa yutakattafu nasu min haulihim, duk garuruwan da suke kewaye da Makka akan kai musu hari da farmaki, amma ba a shigowa Makka. Yujuba ilaihi thamaratu kulli shay'in rizqan min ladunna. Allah ce kuma ana jawo dukkan dangin 'ya'yan itatuwa zuwa Makka, tare da cewa gari ne da ba a noma. Ko abun a garinku ake noma shi, in ka je Makka sai kaga ya fi na garinku wadatuwa. Allah ya ce ku da kuna shirka ma, kuna bautan gumaka, na tsare muku rayukarku, abinci ba kwa nomawa, duk inda aka noma nakan tilasta a kawo muku, kuna shirka ma na muku haka, balle da ku yi tauhidi kuma ku ce wai nutakattaf min ardina. Duk wannan tsiyan da kake tsulawan a haka ma Ubangiji ya rufa ma asiri, yanzu kuma za ka bari ka ce yanzu ƙofofi da su kule? A mummunan zato kawai kake ma Allah. Wannan tunanin wallahi shedan yake saka maka. Ko wannan tabarruji, tsiraici da da yawa cikin mata kaga suke yi, wai gani suke in suna lulluɓe jikinsu, suna sa hijabi da niqab, ba za su samu mazaje ba. Haka ne ko ba haka ba? Ai in kina tsammani in kin fitar da tsiraici ne zai sa ki samu miji, to ba Allah ba, mazan ma baki san su ba. Na haka ne. Nan ai dukan mu taron maza ne. Yanzu kai bayyanar tsiraicin mace akan hanya shi zai sa ka je ka aure ta? Sai dai a yi soyayya. Eh, a ba dai maganan aure ba. Ba dai maganan aure ba. Eh. To wacce take ji sai ta bayyanar da tsiraicinta an ganta tukunna ta samu miji, ba Allah ba, mazan ma bata san su ba ne. Bata san su ba ne. Allah ya sa mu dace. To yau za mu tashi a farkon aya ta 9. Allah ya mana jagora. To sai Allah ya ce:
والله الذي أرسل الرياح فتثير سحابا فسقناه إلى بلد ميت فأحيينا به الأرض بعد موتها.
Allahu akbar.
كذلك النشور.
Allah ya ce wallahu alladhi arsala riyaha, Allah shine yake aiko da iska, Fatuthiru sahaban, iskar sai ta motsa girgije, ta motsa gajimare. Faisuqnahu ila baladin mayyitin. Allah ce to sai mu kora wannan girgijen zuwa ga macaccen gari, macaccen waje. Allah ce sai mu zub da ruwan abun. Fa ahyayna bihi al-ardha ba'da mautiha. Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan ƙeƙashewarta, bayan mutuwarta da wannan ruwan. Kadhalika nushur. Allah ce to haka kuma za a tada ku. Yadda muke maganan nan yanzu, in ka je ka shuke gonanka ka yi asara, saboda wajen ya mutu, ba zai karɓa ba. Ruwa na sauka, wajen sai ya rayu. In ya rayu, sai ka ga tsirrai sun fara fitowa. Wurare da yawa cikin Alkur'ani, Allah in zai buga misali na in kun mutu za ku tashi, sai ya buga misali da in ruwa ya zuba, ciyawa ya fito. Yadda ka yarda gun a bushe yake, sanadiyar saukar ruwan sama yau ga ciyayi da tsirrai da shuke-shuke. Allah ya ce wallahi kuma haka da ku tashi. Kaga ai misalin ya fito. Wa min ayatihi annaka taral arda khashi'atan.
أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت. إن
Kaji, innal ladhi ahyaha lamuhyil mauta.
لمحيي الموتى إنه على كل شيء قدير.
Wa min ayatihi, yana daga cikin ayoyin Allah wadda ke nuna girman Allah da kaɗaitakar Allah da cancantar Allah da bauta shi kaɗai ba abokin tarayya. Annaka taral arda khashi'atan, khashi'atan bi ma'ana yabisatan. Zaka ga ƙasa a bushe, a ƙeƙashe. Fa idza anzalna alaiha alma, Allah ce da zaran mun saukar ma wannan ƙasan da ruwa, ihtazzat wa rabat, sai ta motsa, sai ta kumbura. Wannan kumburin shi zai saka ga tana tsatsagewa. Shi ke ba da dama ma abun da ke cikin ƙasan ya samu hanyar da zai kurɗo ya fito. Innal ladhi ahyaha, Allah ya ce wanda ya rayar da wannan ƙasan bayan ta mutu ta hanyar ruwan sama, lamuhyil mauta. Allah ya ce wallahi shi zai rayar da matattu. Zai iya ko bai zai iya ba? Innahu ala kulli shay'in qadir, mai iko ne akan komai. A suratul Rum ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban fayabsutuhu fi samai kayfa yasha.
فيبسطه في السماء كيف يشاء ويجعله كسفا، ويجعله كسفا فترى الودق يخرج من خلاله وينزل من السماء.
Wa yunazzilu minas sama'i min ma'in. Har ma sake aya. Allah ya ce Allahu allazi yursilu riyaha fatuthiru sahaban. Allah shine yake aiko iska idan ta kada. Allah ya ce fatuthiru sahaban, sai ta je ta motsa girgije. Fayabsutuhu fis sama'i kaifa yasha, sai ya shimfiɗa shi a sararin sama yadda yake so. Sai ya ce wa yaj'aluhu kisafan. Haka ai zaka dinga ganin shi kamar dutse yana wucewa. Wa yaj'aluhu kisafan, sai ya sanya shi yanki yanki. Wa yaj'aluhu kisafan fa idza asaba bihi man yasha'u min ibadihi idza hum yastabshirun. To idan Allah ya saukar da ruwan ma waɗanda yake so ya ga dama daga cikin bayi, sai ka gansu a cikin annashuwa. Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim. Yau ne ne arama.
ينزل عليهم من قبله لمبلسين.
Sai ya ce fanzur ila athari rahmatillahi.
إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك
Inna zalika lamuhyil mauta.
على كل شيء قدير.
Wa in kanu min qabli an yunazzala alaihim min qablihi lamublisin. Allah ce duk da cewa kafin a saukar musu da wannan ruwan suna cikin masu ɗebe tsammani, suna ganin bana damina da a yi asara. Allah sai ce fanzur ila athari rahmatillah, kai dubi zuwa ga gurbin rahamar Allah.
Kaifa yuhyil arda ba'da mautiha, yadda Allah ke rayar da ƙasa bayan mutuwanta, sai ce innahu la muhyil mauta, to shine mai rayar da matattu. To galibi idan Allah ya kawo maganar saukar ruwan sama da yadda yake raye ƙasa da yadda yake fitar da tsirrai daga ƙasa, sai ce to haka kuma za a fito da ku daga ƙasa. Yanzu wanda ya iya wannan zai iya tayarwa ko ba zai iya ba? Kuma maganan tashin nan, ka dinga sa shi a schedule ɗinka kullum. Za a mutu, za a yi tashin alkiyama, za ka je ka tsaya a gaban Allah, ka dinga sa shi a cikin lissafinka. Wani bawan Allah ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ayyul mu'minina afdal? Yace ahsanuhum khuluqa. Yace ma annabi, a cikin mu'mini wa yafi falala, waye mafi daraja? Annabi ya ce mafi kyawun ɗabi'a. Inda dukkan mun nan a ce mu'minai ne a nan, Allah ya sa haka ne. To tambayar da ya ma annabi, a tsakaninmu kuma wane ne mafi daraja a gun Allah? Annabi ya ce ahsanuhum khuluqa, wanda ya fi ɗabi'u masu kyau. Sai ya ce ayyul mu'minina aqyas, a cikin mu'minai wa ya fi hankali da basira? Kala sai ya ce aktharuhum lil mauti dhikran wa ahsanuhum lima ba'dahu isti'dadan, wanda ya fi su yawan tuna mutuwa a tsakaninmu nan, wadda ya fi yawan tuna mutuwa da tanadi ma abun da zai biyo bayan mutuwa a babi na musulunci, shi ya fi hankali. Domin duk abun da za ka tuna a rayuwa ka gyara ka kyautata shi, amfaninsa bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. Bai kai ka tuna mutuwa ka gyara ba. To kullum ka dinga tunanin mutuwa, ka dinga tunanin kwanciyan kabari, ka dinga tunanin tashi da sakamakon da za a baka bayan an tashi. Duk muhimmancin abin da za ka sa a gaba a rayuwa, wallahi bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Duk muhimmancin abin bai kai muhimmancin wannan lissafin ba. Allah ya sa mu dace. Allah ya ce wallahu allazi arsala riyaha, Allah shine yake aiko iska, fatuthiru sahaban, sai ta motsa girgije, fasuqnahu ila baladin mayyitin, Allah ce sai mu kora shi zuwa ga ƙasa wacce take matacciya, fa ahyayna bihil arda ba'da mautiha, Allah ce sai mu rayar da ƙasa bayan mutuwanta, kazalika nushur. Allah ce to haka tashi ma zai kasance. Za a kwanta, kowa zai tashi, za a zo kuma a tsiro a taso, fa idahum qiyamun yanzuru, haka kowa zai kada kansa daga kabarinsa ya tashi ya tsaya, sai ya daga kai kuma yana ta waiwai waiwai. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce
من كان يريد العزة فلله العزة جميعا، إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه، والذين يمكرون السيئات لهم عذاب شديد، ومكر أولئك هو يبور.
Man kana yuridul izzata, Allah ya ce duk wanda yake buƙatar izza, yake son ɗaukaka, yake son daraja, yake so yayi kima, falillahi izzatu jami'a. Allah ya ce to daraja da ɗaukaka ta Allah ce baki ɗayanta. Yanzu an gama inda zaka nema ina ba wadda ya isa ya ɗaga wani in ba Allah ba. Duk ɗaukakar ka baka isa ka ɗaga ɗanka ba. A hannun Allah take. Mun sha maimaitawa. Da yawa cikin malamai zaka ji wani in yana raddi sai ce shi ba zai yi maganan wani ba don kar ya ɗaga mai darajarsa. A'a malam, ba zai yiwu ba. In kuma da ka iya ka yi maganan 'ya'yanka darajarsu ya tashi.
Na'am. Allah.
Ba mai ɗaga wani sai Allah. Akwai wadda bai kamata a saurare shi ba saboda wautarsa. Akwai wadda in an saurare shi za a tallata ɓarnarsa, amma dai ba maganan wai ɗaga darajarsa ba. Darajarsa ba wadda sai ɗaga ta in ba Allah ba.
Allah ya saka. Amin.
Daga darajar wani sai Allah. Shine al-mu'izzu, shine al-mudhillu. Qul illahumma malikal mulki tu'til mulka man tasha.
مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء تشاء وتذل من تشاء.
Ka ji ko?
بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Allahu akbar. Allah ya ce, Kulillahumma, ka ce ya Allah, malikal mulk, mamallakin iko, tu'til mulka man tasha. Yanzu matarka in za ta fita ta ce maka ina so na je anguwa, ba kai ba ne boss? Allah ya ce to ni na baka wannan damar. Alhaji Aliyu, inda Allah ya ga dama da yanzu kana gidan wani kai ma a zaune. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. To in ya ce zai yi ka macen ba zai yiwu ba ne? In ya yi ka macen ba za ka yi aure ba ne? E wannan kar ka yi amfani da wannan damar kai kuma ka zalunci matarka, don kai ne mai gidanta. Inda Allah ya ga dama da ita ce mai gidan, kai ne matar. Zai yiwu ko ba zai yiwu ba? Zai yiwu.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To ba laifi, ita ma tana buƙatar ta ga kannanta, yan uwanta ne na jini, sai ka bata dama ta je ta ziyarce su. Tana buƙatar ta ga baffanta, tana buƙatar ta ga iyayenta. Kar don kai ne kake da damar duka ka yi amfani da wannan damar kuma ka sata a cikin halin kakani kai. Malikal mulk, Allah shine mamallakin mulki. Ba akwai masu mulki ba? To mulkin Allah ya ce shi yake da mallaka. Duk wanda kaga mulki a hannunsa, Allah ya bashi. Tu'til mulka man tasha, Allah kana ba da mulki ma wadda kaga dama. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana cire mulki a hannun wadda kaga dama. Wa tu'izzu man tasha, kana daga darajar wadda kaga dama. Wa tudhillu man tasha, kana saukar da wadda kaga dama ƙasa ya zan ba kowa ba. Biyadikal khair, duk alkhairai a hannunka suke. Innaka ala kulli shay'in qadir, Allah kana da iko akan komai da komai. Izza ta Allah ce, agun Allah ake neman izza. Man kana yuridul izzata, duk wanda yake nufin izza, yake son izza, yayi daraja, yayi kima, falillahi izzatu jami'a. To izza ta Allah ce baki ɗayanta, ba kuma inda zaka same ta in ba a wajen Allah ba. Ba inda zaka same ta in ba a wajen Allah ba. Walillahi izzatu walirasulihi walil mu'minin.
العزة ولرسوله وللمؤمنين ولكن المنافقين لا يعلمون.
Walillahi al'izzatu walirasulihi walil mu'minin. Allah ce izza ta Allah ce da manzonsa da kuma mu'minai. Ai kaga imani su ma ya ba su izzar kenan. Kaga wannan rahama da Allah ya mana na musulunci. Wallahi doctor, ba wani abu a rayuwa da za ka yi takama da shi ya wuce addininka. Wallahi babu. Duk abin da ka ɗaga ido ka gani a duniya, wallahi ba abin da za ka yi alfahari da shi ya zama abin alfahari irin addini. Walillahi al'izzatu wa lirasulihi wa lilmu'minin. Wata ran Sayyidina Umar ya taɓa faɗan wata magana da ta zama ƙa'ida a rayuwar musulmi. Ya ce kunna azilla fa'azzana Allahu bil Islam, fa idza btagaina al-izza bi ghairi al-islam azallana Allah. Kunna azilla, Sayyidina Umar ya ce da muna kaskantattu a rayuwa, mu ba kowa ba ne. Fa'azzana Allahu bil Islam, ya ce Allah sai ya daga darajar mu da musulunci. Duk yayin Umar da kaji ake, Abubakar, Usman, wallahi musulunci. Fa idza gainal izza bi ghairi islam, ya ce da zaran mun saki addini muka ce za mu nemi ɗaukaka ko daraja da wani abu ba musulunci ba, azallana Allah, ya ce wallahi Allah zai kaskantar da mu. Kar ka taɓa ji a ranka wai akwai abun da zai ciyar da ku gaba wallahi sama da addini. Duk wani abu da za ku riƙe wallahi ribar ƙafa ne. Wallahi addini shine asali, domin addinin na Allah ne, shi kuma Allah in kun rungumi addininsa zai rungume ku. In tansurullah yansurku wala yansuranna Allahu man yansuru. Duk abin da kuke buƙata, duk abin da za a yi, a yi karatu, a zama injiniyoyi, a zama likitoci, duk abin da za a zama, amma kar a sake addini. In an sake addini, waɗannan ɗin ba za su riƙe ku ba. Wallahi ba za su riƙe ku.
Fa idza gainal izza bi ghairi islam, ya ce matuƙar muka ce za mu nemi izza da wani musulunci, azallana Allah, ya ce za mu kaskanta mu koma ruwa, ba dama ka yi kima, ba dama. To yanzu ga ne yadda al'umma suke. A suratu Maryam ne yake cewa wattakazu
واتخذوا من دون الله آلهة ليكونوا لهم عزا.
Kalla.
كلا سيكفرون بعبادتهم.
Allah ya ce wattakazu min dunillahi alihatan liyakunu lahum izza. Allah ya ce sun riƙe waɗansu ababa koma bayan Allah don su zan mataimaka, garkuwa, taimako gare su. Kalla, Allah ya ce bare yiwu ba. Can kuma wani waje ba da labarin munafukai, allazina yattakiduna alkafirina awliya.
المنافقين بأن لهم عذابا أليما. الذين يتخذون الكافرين أولياء من دون المؤمنين.
Allah ya ce ayabtaguna indahumul izza.
عندهم العزة فإن العزة لله جميعا.
Allah ya ce munafukai allazina yattakiduna alkafirina awliya min dunil mu'minin, su suna rikan kafirai ne a matsayin majibantansu, iyayen gidansu, masoyansu, min dunil mu'minina, koma bayan mu'minai yan uwansu. Allah sai ya ce ayabtaguna indahumul izza. Allah ya ce izza suke nema a gun kafiran, daraja da ɗaukaka suke nema a gun kafiran. Allah ce fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce baki ɗayanta, duk inda ka ganta ba wanda ya isa ya baka. Shi arne duk yadda ka raɓe shi, wallahi sai dai bautar da kai, amma wallahi ba zai ɗaga ka ba.
Allahu akbar. Allahu akbar.
Ba zai ɗaga ka ba. Ba zai ɗaga ka ba. Sai dai bautar da kai. Sai dai bautar da kai. Allah shine mai ɗagawa, Allah shine mai kaskantarwa. To yanzu da kake gani ake rayuwa, dakta, da yawa da yawa mutanenmu an shiga ƙungiyar mafiyoyin nan. Wayansu masu kuɗi ne, to akwai gungun ƙungiyar da sai an shiga kafin a kai waje kaza. Ƙungiyoyi irin wa'annan na mafiyas da sauransu ɗin, duka don neman daraja da ɗaukaka. Waɗansu 'yan siyasa ne sun shiga waɗannan harkokin tsafe-tsafen, waɗansu 'yan ƙwallo ne sun shiga wannan harkokin tsafe-tsafen, waɗansu 'yan kasuwa ne, manyan masu kuɗi ne, suna da irin wannan ƙungiyoyin tsafe-tsafen. Kai har a jami'o'i akwai wadda saboda karatu da waɗansu abubuwa nasu sukan shiga irin wannan ƙungiyoyin. Wallahi duk ɓata lokaci kuke. Akan siyasa ka je ka shiga harkan tsafi, akan kasuwa, harkan ofis, duk ana ta yin wa'annan harkokin tsafe-tsafen. Duk me ake nema? Matsayi. To abun kuma dukansa abun Allah yake. Kuma yadda Sayyidina Umar ya faɗa, in uwa, duk wanda ya nemi izza ba da musulunci ba, to zai kaskanta. Wato ka dubi duk wata ɗaukaka in ba ta imani ba, ran da ya sauka, yanzu ran da Pele ya gama buga bol ɗinsa, to sai ya sauka da ƙwallonsa. Yanzu in za a sama ƙwallonsa ka kalla ma ba zai burge ka ba, bai isa izzar ta ci gaba ba. To in likita ne, ai lokacin su Imamu Malik ai akwai manyan likitoci, akwai manyan masu kuɗi, akwai manyan injiniyoyi, akwai manyan kowa. To duka yanzu ba labarin su, amma akwai labarin Imamu Malik. Kana jin a lokacin sun babu masu kuɗi ne, babu injiniyoyi ne? To duk wanda ya kwanta dama sai ya kwanta dama da ɗaukakar, saboda dama ba ɗaukaka ce mai tasiri ba. Nan ƙasan ai mun yi mawaƙa jigajigai, yanzu waye zaka je a tura maka waƙarsa bayan ya mutu? Ya tafi da waƙarsa. To waɗannan ɗin ma da yanzu suke trending, su ma duk ran da mutum ya kauce ya tafi. Wadda kawai Allah ke bar mishi wannan ɗaukakar, ka je ka karanta suratul Safat, duk annabin da aka ɗaga Allah sai ce wa tarakna alaihi fil akhirin, wa tarakna alaihi fil akhirin. Shi yasa har yanzu yayin Imamu Malik kullum gaba gaba yake yi, Imamu Shafi'i gaba gaba yake yi. Likitocin da suka mutu shekara 30 da ya wuce, yau inda za a tada su a kawo su asibitocinmu, wallahi sai an koya musu aiki da waɗansu machines ɗin ma. Amma yau in Allah ya tada Imamu Malik, kawai fatawa zai kama yi. Yau inda Shekul Islam Ibn Taymiyya ya taso, wallahi fatawa kawai zai yi.
Allahu akbar.
Allahu Akbar.
Jama'a, mun fahimta? Wannan fim da yara suke yi, matasan nan da sauransu, shekara 30 a nan kasan akwai ƙwararrun 'yan fim ɗin Hausa. Yanzu ko kyauta aka ce za a tura ma fim ɗin, ba za ka kalla ba, saboda suna gushewa sai suka gushe da ɗaukakar. To don me za ka yi da ɗaukakar daren da baka nan ba ta da albarka? Amma ƙoƙari kenan a duba wani titi a sa sunanka.
Na'am. Allahu Akbar.
Haka ne, haka ne. Ko waɗannan bayin Allah su Sheikh Ja'far Mahmud Adam da sauransu, kana jin za a rufe su ne? Za a daina yayin su ne? Ai da an daina yayin Malam Bakar Mahmud Gumi. Mutum zai je ya yi karatu ya riƙa, amma sai ka je na cewa shi ɗalibin Malam Bakar Mahmud Gumi ne.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Allah ya gafarta.
Amin. Jama'a, mun fahimta? To izza ta Allah ce. To yanzu suna nan 'yan neman ɗaukakan. Wani da comedy wai yake so ya ɗaukaka. A kana ɓata lokacin ka ne, kana ɓata lokacin ka ne da comedy da fim ka ɗaukaka. A kai ka dai trending kawai. A dai ganka. Amma wallahi ɗaukaka ta Allah ce, matuƙar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba, wallahi ba za ka samu ba. Amin. Matukar ba ta gun Allah ka bi ba, wallahi ba za ka samu ba. Saboda haka ita ɗaukaka, izza, ana samunta ne ta hanyar kyautata alaƙa tsakanin bawa da Allah. Yadda Sayyidina Umar ya faɗa haka ne. Da yawan sahabban nan, rayuwar da aka yi ta jahiliya, su ba kowa ba ne. Amma yau wannan in ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, in wannan ya aihu ya sa sunan wancan, saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar. Saboda Allah ya wanzar musu da wannan darajar. Sannan ka kiyayi a maka jarrabawa ta ɗaga ka a harkan sabon Allah. In za a tuno wani layi na saba ma Allah, za ka faɗo wa mutane a kwakwalwarsu. Ka guji wannan, ka guji wannan. Jama'a, mun fahimta? Daraja da kima ana samunta ne a wajen Allah. Fa innal izzata lillahi jami'a, izza ta Allah ce baki ɗayanta. Duk wanda ya samu wata daraja ko ɗaukaka ba ta wannan layin ba, to wannan ɗaukakar za ta zan mishi musifa duniya da lahira. Akwai waɗanda su suna so samu ɗaukakan ne, za su yi waƙa ne da mata, suna runguman mata, suna kaza. Me damuwarsu? Ɗaukaka. Wani zai je yana shan ruwan kwata, me yake so? Ɗaukaka. A lissafin ne ba a maka da kyau ba, lissafin ne ba a maka da kyau ba. Duk abu in na Allah ne. Yanzu ga aramma, kaga alƙur'anin kan nan, duk taron nan wallahi ba wanda bai so a bashi. Haka ne? To duk taron mun nan kuma, duk wata baiwa da Allah ya ma wani a cikin mu, inda za a fito da ita fili a tallata ta a taron nan, sai an samu wadda zai ce shi bai mishi ba.
Haka ne. Haka ne.
Wannan medical doctor ne, akwai wadda inda za a bashi kyautar course din zai ce shi yawa, shi ya gode.
Allahu Akbar.
Duk abin da ka ɗaga sai ka samu wadda bai mishi ba. Amma duk inda ka ga musulmi yana son Alkur'ani, yana shiga yana fita. To don me za ka bar wannan ka kalli abin da Allah ya ma wani har ka ji wai ya fi ka? Ai Allah ya maka abin da ya fi nashi.
Nesa ba kusa. Allahu Akbar.
To daraja kenan, Allah ya ma daraja sai ya maka na gunsa. Kai naka kowa yana so, kowa yana so ya haifi ɗansa a ce shi ma yana karatun Ƙur'ani irin an ramma.
Sosai.
To amma duk aikin da kake, ba kowa bane za a ce ɗansa ya yi irin aikin kan ya ce eh, shi ma yana so. Kuma duk yadda kake ganin nagartan kayanka.
Haka ne. Allah.
Jama'a, mun fahimta? To shi yasa har almajirai zaka ga waɗansu ga su Allah ya musu baiwa, ya ɗaga darajarsu da kalmominsa, amma sai kaga suna kwaikwayon 'yan duniya a rayuwar duniya. A'a, daraja ba za ka samu daraja da riga ba. Duk wankanka, abinda Allah ya baka na addini shine daraja. Ba za ka yi daraja da mota ba, ba za ka yi daraja da karya hula ba. Wannan ado ne, gaye ne, ka yi kayanka, amma kar ka ɗauka wai hanya ce da wai ita za ta samar maka da daraja. Annabi ya ce inna Allaha jamilun yuhibbul jamal. Allah tsabtatacce ne, tsarkakakke ne, komai nashi fes fes ne.
Yuhibbul jamal, kuma yana so ya ga komai fes fes, tsaf tsaf. Amma daraja ta addini ne. To sai ga mutum yana ɗan raɓewa, yana so shi ma ya shiga layin 'yan duniya. Ai kana shiga layin su ka faɗi. Allah ya baka addini, a ce wannan bai burge ka ba, su ba su yi sha'awar naka ba, ka je kana sha'awar rayuwarsu. Jama'a, mun fahimta? To ka yi godiya ma Allah akan ni'imar musulunci. Ba wani abu mai tsada a duniya da Allah zai maka na arziki kamar musulunci. In Allah ya maka musulunci, ya ma komai a rayuwar duniya. In Allah ya maka imani, ya ma komai a rayuwar duniya. Duk kuma abinda zai biyo baya, to wannan kawai ribar kafa ne, amma ginshikin shine imaninka. Ka yi takama da musuluncinka, ka yi takama da almajirancinka, ka yi takama da ustazancinka, ka yi takama da neman ilimin addininka. Shi ma ya yi takama da abin da yake gaba gare shi. Jama'a, mun fahimta? Allah ya ce, fa innal izzata lillahi jami'an, ilaihi yas'adul kalimu tayyibu. Zuwa ga Allah kalmomi masu daɗi suke haurawa. Alkalimu tayyib, la ilaha illallah. Alkalimu tayyib, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Alkalimu tayyib, alquran. Alkalimu tayyib, alistighfar. Alkalimu tayyib, duk abinda za a faɗa na ambaton Allah da ambaton manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ana ce mishi kalimut tayyib. To ilaihi yas'adul kalimut tayyib, zuwa ga Allah kalmomi masu daɗi suke haurawa. Allah yana ina? Wal amalu salihu yarfa'u, sannan ayyuka kuma na ƙwarai su suke haurawa da waɗannan kalmomi masu kyau ɗin, domin in kai kalma kuma babu aiki, to babu kalma. Shi yasa imani akan furta a baki a ƙudurci, kuma yayi naso a cikin gaɓoɓi. Innal ladhina amanu ne wa amilus salihati. Jama'a, mun fahimta? Annabi ya ce ma wata kuyanga ba za ba kya, annabi yake ce mata, Allah ai Allah na ina? Tace Allah na sama. Yace ku yanta ta, mumina ce, ta san inda Allah yake.
Allahu akbar.
Annabi ya ce ba kwa amince da ni ba, alhalin ni aminin wanda yake sama ne. Wa kenan?
Allahu akbar.
Allah ya ce wallazina yamkuruna sayyi'ati, waɗanda suke ƙulla munanan makirci, lahum azabun shadid. Allah ya ce suna da azaba mai tsanani. Karka yadda ka samu kanka a harka ta makirci. Shi makirci yana daga cikin shu'umcinsa dawowa kan wadda suka shirya shi. Duk ruwa da kaga yake cin 'yan siyasan nan, da su aka zauna aka kulla ma waɗansu sharri da makirci. Za a zo a rufe ƙofa, haka ne Alhaji Aliyu, a ce to wai waje kazan nan ya zamu yi ne? A ce to ai matsalan wajen su wane ne? To yayi da a yi a shirya, a shirya, a shirya, sai sun gama yakan wancan da suka shirya ma abin da suka shirya, sai ta zo ta fashi a tsakaninsu. Eh, to karka yadda a zauna a shirya ma wani sharri, wani makirci. Wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi.
إلا بأهله.
Allah ya ce wala yahiqul makaru sayyi'u illa bi ahlihi. Mummunan makirci bai sauka akan kowa sai kan wanda suka shirya shi. Kuma ka ɗauki wannan a matsayin assignment, duk ran da ka ci kafan wani, ka nemi diary ka je ka rubuta da da komai. Wannan abun zaka ga ya dawo maka, wallahi zai dawo. So a ofis ne aka shirya da kai, aka shirya ma wani gadar zare, koransa za a yi, ko query za a rubuta mishi, ko wata kai ka kai tsegumin ma, da duk abin da za a yi. Yaro ne a shago aka kulla mai duk abin da za a kulla mishi. A'a, kai kawo kika yi, kika kashe auren wata, duk abin da aka yi, in dai makirci ne aka shirya ma wani da kai, wallahi zai dawo. Yu ai tun da Allah ma ya ce zai dawo, zai dawo.
Ba ja.
Wallahi zai dawo.
Kana zaune zai zo ya kwankwasa maka, ya dawo, ya dawo. Karka yadda. Wadda taku ta zo ɗaya ku yi, in taku ba ta zo ɗaya ba ya yi harkarsa. Hakkokin musulunci ya haɗa ku. Amma karka koma duk inda ka zauna kana zagin wane, kana sukansa, kana faɗin munanan maganganu a kansa don kawai ka zubar mishi da mutuncinsa, don kawai ka ɓace shi, ko don ka sa a kore shi a wajen aikinsa ko kuma a kasuwarsa ko a gun sana'arsa. Ba ruwanka da shi, ba kai ka yi shi ba, rayuwarsa ba a hannunka take ba, ba kuma kai za ka mishi hisabi ba, ba kuma kai za ka mishi hisabi ba. To na biyu sai hasada. Ɗaya daga cikin magabata ya ce shi duk cututtukan zuciya babu wacce ta cinye kamar hasada, domin ita he ta gama gasa wadda yake ɗauke da ita kafin ta je ta taɓa wadda ake mishi. Ka sai yanzu wani haka kana jin haushinsa, tukunna shi bai ma fara sanin kana jin haushinsa ba. Kaga ko ai jidali ya same ka,
Allahu Akbar.
Jidali ya same ka. Eh, kuma kana zaune kawai kana sukan shi, can sai ka gan shi da wata sabuwar mota. Eh, to wai a ina yake samun kuɗi ne? A ina yake samun kuɗi? Ka je ka binciko mana. Eh, to da makirci da hasada haka suke. Ka lura duk wanda baka son sa a ranka, ka tuna yadda kake nan nakan bakin ciki a kansa. Ko sunansa ka ji ka ji ba daɗi, in an yabe shi ka ji ba daɗi, in yayi abin kirki ka ji ba daɗi. To ai wannan masifar ma kaɗai ai ta ishe ka ma yawowa. Ko a ce ba hisabi, ai wannan bakin cikin da kake shan ya ishe ka hisabi. Eh, ka san yanzu yadda muke zaune ɗin nan haka, akwai wanda ko ɗaga hannu yayi zai yi tambaya, akwai wanda baya so.
Allahu Akbar.
Eh, baya so ya ji yayi magana. Eh, abin da ya faru kenan da mutanen Ɓaluta. Tun da aka sa musu jagora wadda ba su so, su fito ta nan, su kauce ta nan, ƙarshe aka suka yi ta mutuwa arna. To duk lokacin da ka ji wani baka son sa, to ka kiyayi jarrabawar da za ta taso maka a kansa. Zai iya yiwuwa rana tsaka sai ka ji an ce ai an bashi mai anguwanku.
Na'am.
Ka an haɗa ka da aiki.
Raba mu da.
To ka kiyaye kowane irin makirci, ka kiyaye kowane irin makirci. Ka zauna da 'yan uwanka musulmai lafiya. La ta hasadu wa la ta bagadu wa la ta dabaru wa la ta najishu. Wa kunu ibadallahi ikwana. Al muslim akul muslim. Duk inda kaga musulmi ka ji dan uwanka ne. In yayi ba daidai ba, ba daidai ba ne. In za ka gyara mishi, ka gyara mishi. Idan abu ne da ya kamata a yi bayani, a yi bayani, amma musulmi dan uwanka. Wa makru ula'ika huwa yabur. Allah ce makircin irin waɗannan shine yake lalacewa, ma'ana makirci ne da bayi da tasiri. Allah ya sa mu dace. To sai Allah ya ce,
والله خلقكم من تراب ثم من نطفة ثم جعلكم أزواجا وما تحمل من أنثى ولا تضع إلا بعلمه وما يعمر من معمر ولا ينقص من عمره إلا في كتاب إن ذلك على الله يسير.
Wallahu khalaqakum min turabin. Allah shine ya halicce ku daga turbaya. Halitta daga turbaya shine halittar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, mun yi bayani a baya. Thumma min nutfatin, sannan Allah sai ya ci gaba da halittar ku zurriyarsa daga digon maniyi. Thumma ja'alakum azwaja, Allah sai ya sanya ku kuma maza da mata. Maza da mata. Wa ma tahmilu min untha, Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu, wala ta ba'u, ko ta haife abin da ke cikinta, illa bi ilmihi, Allah ce face da ilimin Allah.
Lokacin da ta ɗauki juna biyun, Allah ya san abin da ta ɗauka. Inna Allah indahu ilmu sa'a.
إن الله عنده علم الساعة وينزل الغيث ويعلم ما في الأرحام وما تدري نفس ماذا تكسب غدا وما تدري نفس بأي أرض تموت إن الله عليم خبير.
Inna Allah indahu ilmu sa'a, taqdimu ma haqquhu ta'khir. Allah shi kadai ya san yaushe za a yi tashin alkiyama. Mala'ikan da zai busa ƙahon da za a yi tashin duniya, shi ma bai san yaushe zai hura ba. Inna Allah indahu ilmu sa'a, Allah a wajensa ne kadai ilimin alkiyama, tashin duniya yake. Wa yunazzilul gaisa, kuma Allah shi kadai ke saukar da ruwan sama, kuma shi ke da ilimi game da saukar ruwan sama. Ba wai a yi focusing a za a yi ko ba da a yi ba, a in za a yin, lita nawa za a zubar. Wa anzalna minas sama'i ma'an bi qadarin.
وأنزلنا من السماء ماء بقدر فأسكناه في الأرض.
Baka ji mutanenmu suna cewa an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya ba? A ƙarya ne. Allah ya ce muna duba gwargwadon abin da zai amfane ku ne a saki. In an yi ruwa kamar da bakin ƙwarya, ai kowa ya tashi aiki.
Allah.
Allah ya ce mukan saukar da ruwa ne bi kadarin, ai bi kadril maslaha, gwargwadon abin da zai amfane ku. Sannan ruwan yau in an yi a Bauchi, lita nawa za a zubar? Allah kaɗai ya sani. Ruwan da zai zubar, lita nawa zai shige cikin ƙasa, lita nawa za a tare a yi girki da shi, lita nawa za a tare a yi wanki, a yi wanke-wanke da shi. Allah ce shi duk ya sani.
Gaskiya.
Wa ya'lamu ma fil arham, sannan Allah shine ya san abin da ke cikin mahaifa.
Allah.
Ba wai ana maganan namiji ne ko mace ba, a namiji ko mace ko likitoci ba su gano ba, ai mala'ikan da Allah ya wakilta wa mahaifa shi ya san namiji ne ko mace.
Gaskiya ne.
Annabi ya ce idan ciki ya cika wata 4, Allah kan turo mala'ikan da zai kula da mahaifan. Zai tambaye shi, ya Ubangiji, namiji ne ko mace? Ya ce mishi namiji ne ko mace. A rubuta arzikinsa ko arzikinta, shaƙiyi, sa'idi, aikinsa, ajalinsa da sauransu. Kaga ko da likitoci ba su gano ba, ai wannan mala'ikan shi Allah ya gaya mishi. To ba ana maganan namiji ne ko mace ba. Wa ya'lamu ma fil arham, shi yaron da aka ɗauka a cikin, a wani asibiti za a haife shi? A gida ne ko a asibiti?
Allahu akbar.
A ina zai yi primary school ɗinsa?
Allahu akbar.
A ina zai yi islamiyya? A ina zai yi secondary school ɗinsa? Zai je jami'a ko ba zai je jami'a ba? Ɗan kasuwa ne ko ɗan siyasa?
Allahu akbar.
Ma'aikacin gwamnati ne ko mai wa'azi ne?
Na'am.
Matansa nawa? ‘Ya'ya nawa zai haifa? Maza nawa, mata nawa? Allah ya sani ko bai sani ba? Doctor, a TH kuma za ku iya wannan bayani.
Allahu akbar.
Allah ya ce to shi ya sani. Shine Allahu ya alamu ma tahmilu kullu unsa wa ma tagidul arham wa ma tazdad.
وما تغيض الأرحام وما تزداد.
Wa kullu shay'in indahu bi miqdar.
عنده بمقدار.
Alimul ghaibi wash shahadati al kabirul muta'al.
والشهادة الكبير المتعال.
Allahu ya'lamu ma tahmilu kullu unsa. Allah ya san abin da kowace mace take ɗauke da shi a cikinta. Yaron zai amfane ka, ba zai amfane ka ba, za ka mutu ka bar shi baka more shi ba. ‘Ya'ya nawa zai haifa, arzikinsa, wadatarsa, wa ma tagidul arhamu, abin da mahaifa za ta tauye ta hanyar barin cikin, wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba da cikakken halitta ba, wa ma tagidul arham, ko za a haife shi ba lafiyayye ba. Allah ya ce duka na sani. Wa ma tazdad, da abin da za ta haɓakar da shi a haife shi lafiyayye, Allah ya ce ni duk na sani.
Gaskiya ne.
Allah ya ce wallahu khalaqakum min turabin thumma min nutfatin thumma ja'alakum azwaja wa ma tahmilu min untha. Allah ya ce ba wata mace da za ta ɗauki juna biyu wala ta ba'u ko ta haihu illa bi ilmihi, Face da iliminsa. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, kuma ba wadda za a tsawaita rayuwarsa, wala yunqasu min umrihi, kuma ba wadda za a rage rayuwarsa, illa fi kitab. Allah ce face na cikin Lauhul Mahfuz. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin, wani sai ya haura shekara 100 a duniya. Wala yunqasu min umrihi, akwai kuma wadda minti 15 aka bashi zuwa duniyan da komawa duka duka, ya zo duniyan ya bar duniyan minti 15 ne. Akwai mai awa 1, akwai mai kwana 1, iya abin da aka ɗiba mai zai zo duniya zai zo, amma kwana 1 zai iya koma. Akwai mai sati 1, akwai mai shekara 1, akwai mai 7, akwai 15.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Allah ce duk na sani. Wani idan ya faɗo duniyan zai numfasa, amma ba zai wuce minti 10 ba, shi kuma nashi ta ajalinsa ya ƙare, sai ya koma. Allah ce to duka na san lissafi. Wani kuma a yi tayi da shi, a yi tayi da shi, lokacin da aka haifi mamanka ma shi ya sani, kuma gashi nan kuna tare da shi. Haka ne. To duka Allah na nuna maka allantakansa shine Allah. Ai ba wadda ya isa ya shiga wannan sifar in ba Allah ba. Annabawa da su iya zama haka? Mala'iku da su iya zama haka? Ba zai yiwu ba. Shi yasa ya cancanta shi kadai da bauta, domin shi kadai ne mai wannan ikon, shi kadai ne mai wannan iko. Wa ma yu'ammaru min mu'ammarin wa la yunqasu min umrihi illa fi kitabi inna zalika ala Allah yasir. Allah ya ce hakan kuma mai sauƙi ne a gun Allah. Allah ya samu dace. To jama'a, sai mu kwana a nan, sai kuma gobe in Allah ya kai mu sai mu zo mu dora. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wannan ya ce ya yi
Ce malaman haddan da suke karantawa, ga dama da za ka yi gama karatun Ƙur'ani ka roƙi Allah raba ka da talaucin ma ibada ka yi, ka roƙi Allah malam.
Za mu taliki gobe. Allah ya saka da alkhairi. Wannan ya ce ya samu kansa a cikin rayuwa irin na zinace-zinace a baya. Ya ce to amma ya tuba ya kuma daina. To amma wani daga cikin abokansa kullum sai ya dinga ce mishi ‘ya'yansa ma mata sai an yi zina da su. Ba gaskiya ba. Ai tuba ita kankarce. Idan aka ce ga abu kaza zai faru da wadda ya aikata kaza, dokto in ya tuba to ya kula wannan ƙofar.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
In mutum ya tuba tuba ta gaskiya, to kuma labarin har a ranar alkiyama ya wuce. Allah ai baya haka, Allah baya haka, Allah baya haka. Duk wanda ya tuba ya tsallake. Saboda ka tuba, ka tuba, ki tuba, ki tuba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Gafarta mana.